Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne a littafin na Ajaibi na shida, fassara Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfaɗi. Idan dai ba ku manta ba, shirin da ya gabata mun bar waziri shi da sarki inda suka keɓanta. To waziri ya duba ya zuwa sarki Muraduful Jibali ya ce, ya shugaba na, kai sani cewa ai ban yi maka wannan bishara ba sai da nufin mu keɓanta na shawarce ka bisa ga wannan al'amari da ya taso. Shawarar ta kuwa gare ka ita ce, idan ka tuna tsawon wani ɗan lokaci da ya shuɗe, mahaifiyar nan taka tana fushi da kai, ta ƙullaci gaba da kai. Saboda haka ni ina ganin wannan wata hanya ce kawai take nufin bi don nufin ganin ka wulaƙanta a hannun abokan gaba. Amma ban da haka, sai ka duba ka gani, wannan addini fa da muke kansa, ita ta shiryar da mu zuwa gare shi tsawon shekara da shekaru, kuma bata taɓa bujuro mana da wata magana ta aibata wannan addini ba sai yanzu. Jin haka sarkin ya girgiza kai ce, waziri, ni ma tuni zuciyata tana zantan min da haka, kuma ni babban abin da ya fi damuna shine a ce labari ya daidaita ga sarakunan duniya cewa ni sarki Muradul Jabali na miƙa wuya ga wani sarki ba tare da wata fafatawa ba. Kai, wannan ma ba za ta yi ba. Ai da ce na yi haka, gara ita da kanta mahaifiyata ta kifar da wannan birni nawa, ko kuma abokan gaba su ribace mu ta hanyar yaƙi, amma miƙa wuya haka salin alin ba zai yi ba. Waziri, kaji, ni dai wannan shine ra'ayina. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Ya ce, to kai kuma mecece shawara? Waziri ya amsa da cewa, ai ni ma ina ga wannan ra'ayi naka. Saboda haka yanzu abin da za mu yi shine mu rubuta takarda zuwa ga wannan bakon sarki, mu bayyana masa cewa kawai mun faɗa kashe shi da yaƙi, domin mu ba za mu yi wata ɗa'a gare shi ba. Ai kuwa sarki Muraduhu bai musanta wannan shawara ta waziri ba. Nan take aka rubuta takarda kamar yadda waziri ya shawarta ɗin nan, aka danƙa ta ga Masabiku. Ya tashi ya fita ya kama hanya da nufin komawa ya riski Gazalatu a inda ya barta tana jiransa. Bayan da Masabiku ya nisa da birnin na Saradiki, sai ɗauko madubin na ya sake dubansa, ya juye ya koma zuwa kamanninsa na ainihi, sannan ya mai da madubin cikin jakarsa ya ci gaba da tafiya har sai da ya isa inda ya bar Gazalatu, ya iske ta tana nan cikin halin sauraronsa. Ko da Gazalatu ta gan shi, ta taso tana mai farin ciki, ta gabato tana mai kwarkwasa da murmushi ta tare shi. Nan dai Masabiku ya kwashe labarin duk yadda ta wakana tsakaninsa da sarki Muraɗuhu ya gaya mata, ya kuma nuna mata raddin wannan wasiƙa da sarki Muraɗuhun ya bayar. A wannan lokaci Masabiku da Gazalatu suka yi harama suka kama hanya da nufin koma zuwa can sansanin Maliku Saifi. Suka wanzu suna masu gaggawa, Masabiku yana mai cike da burin saduwa da shugabansa, ita kuma Gazalatu ta wanzu tana tafiya tana sa Masabiku a zuciyarta cike da begensa, tana mai godiya ga Ubangiji bisa datar da ita da yayi da miji ma'abocin aminci da himma da yin hidima ga addinin Allah. Bayan sun shafe wasu kwanaki masu yawa cikin halin tafiya, suka riski sansanin Maliku Saifi. Da isar su sansanin Maliku Saifi da duk sauran jama'ar sansanin suka tare su, Musabiku ya kwashe labarin duk abin da ya gudana tun daga wannan tafiya tasa har zuwa wannan lokaci da ya dawo. Ya kuma gabatar da Gazalatu, ya ba su labarinta tun daga farko har zuwa ƙarshe. Maliku Saifi ya murna da kasancewa Gazalatu ta zamo mata ga hadiminsa Masabiku. A wannan lokaci kuma ya umarni ga sadaukansa cewa duk kowa ya kasance cikin shiri, gobe idan Ubangiji ya waye garinsa za su yi hawa su wuce zuwa can ƙasar Saradikin da nufin yaƙar sarki Muraduful Jibali, kamar yadda ya maido da raddin wasiƙarsa. Aika gari na wayewa, tun kafin hasken rana ya gama bayyana, tuni duk sadaukai kowa yana hai bisa dokinsa. Bayan da Maliku Saifi ya fito, suka yi harama suka kama hanya da nufin isar da aniyarsu. Suka wanzu suna masu sassarfa bisa ɗaukanta da suka yi da yin yaƙi. Aiko ba su ɗauki wasu kwanaki masu yawa suna tafiya ba, har sai da suka isa dab da birnin na Saradiki. Da zuwansu suka iske tuni sarki Muraɗufu da jama'arsa sun fito daga cikin birnin cikin shirin yaƙi, sun kafa sansaninsu dab da bayan birnin nasu. Yan fa Maliku Saifi ya umarni su ma suka sauka a wannan waje suka kafa sansanin nasu. Amma abin da ya gudana na daga lamarin sarki Muraɗufu da jama'arsa a lokacin da suka hango rundunar Maliku Saifi tafe, sarki Muraɗufu da jama'arsa duk sai suka wanzu cikin halin mamakin ganin irin yawan rundunar. Suka ga cewa a rundunar akwai sadaukai waɗanda yawansu ba zai misaltu ba. Haka kuma ga manyan bokaye da malamai, ga kuma hadimai na daga jinsin aljanu. Ganin haka duk sai suka ɗimoce. Sarki Muraɗufu ya ga cewa haƙiƙa labarin nan da wasu ta aiko rai buɗe shaida masa cewa yaƙi da wannan runduna ba abu ne mai sauƙi ba, yana nema ya tabbata. Nan sai hankalinsa ya tashi, ya rasa abin da yake masa daɗi. Ya juya ya duba zuwa wazirin sai ce, ya waziri, Shin ka ga labarin da mahaifiyata ta bamu yana nema ya tabbata ko? Yanzu ka duba irin yawan mutanen nan fa ka gani. Waziri da ya fahimci sarki ya karya, nan da nan sai ya saɓi kalamai na ƙarfafa zuciya gare shi. Waziri bai gushe ba yana tunana ta irin waɗannan kalamai har sai da zuciyar sarki ta ƙarfafa ta koma kan kaifinta. Inda wannan lokaci sarki ya ce, ya waziri, to yanzu ya kake ganin za mu ɓullo wannan al'amarin? Waziri ya duka gaban sarki ya so mai shawartarsa da cewa, ya shugabana, a yanzu dabarar da za mu yi ita ce kawai mu kulle yarjejeniya da wannan sarki cewa ya fito shi kaɗai ku yaƙi kai da shi ba tare da taimakon bokaye ko aljanu ba, kuma bisa sharaɗin cewa duk wanda ya rinjaye wani tsakaninku wanda aka yi rinjayen a kansa ya zama bawan wanda ya rinjaye shi in ya so ya aikata abin da ya so gare shi. Yin haka shine kawai zai zamo tafarkin yin nasararmu ga waɗannan mutane, domin kai bana shakka ka wajen yaƙi, na tabbata za ka rinjaye wannan sarki. Jin wannan shawara ta waziri, sarki Maraɗu ya murmushi ce, madalla da samun ka da ne a matsayin waziri gare ni, domin kowane lokaci kakan zo da hukunci mai dacewa. Hakika kam wannan shawara taka ta dace. Nan take sarki Muraɗu ya umarni aka rubuta takarda, aka tashi ɗan aike ya isar da ita ga Maliku Saifi. Ko da Maliku Saifi ya karɓi wannan takarda ya karanta ga mutanensa, suka ji duk abin da ta ƙunsa. Aiko yana gama karanta wannan takarda sai Ɗamari ya gabato zuwa gaban uban ya ce, ya babana, kai sani cewa gobe babu wani wanda zai fita ga waɗannan mutane face ni. Ni zan fita ga waɗannan tsinannin ni kaɗai, ɗaya bayan ɗaya. Idan za su fito ba zan bar ɗaya daga cikinsu ya wanzu a doron ƙasa yana rayayye ba face da kalmar tsira. Maliku Saifi bai musanta wannan da'awa ta ɗansa ba, ya amince bisa cewar gobe Ɗamari ne zai fita ga sarki Muraɗubu kamar yadda ya buƙata a cikin takardarsa. Gari na wayewa aka buga kugen yaƙi, sadaukai duk suka yi hawa bisa dawakansu suka hallara a fagen yaƙi. Runduna ta fuskanci runduna, sahu ya jerantu. Sarki Muraɗubu ya bugo dokinsa ya fito tsakiyar fagen daga, yana sanye da sulke na farin ƙarfe, hannunsa na dama yana riƙe da takobi fate-fate, hannunsa na hagu kuma yana riƙe da mashi da garkuwa, ga kuma wani ƙaton kulki rataye a kafaɗarsa. Sarki Muraɗubu fa sadoki ne ma'abocin faɗin ƙirji da manyan damatsa da fuska ma'abocin kwarjini. Kayan ka gan shi a wannan fitowa da yi, ka ce wani zaki ne mai tumbe. Yawanzu yana gurnani, bakinsa na tashin kumfa, kai ka ce wata hankufa ya tauna. Sarki Muraɗubu ya duba zuwa rundunar musulmi, ya yi wata kururuwa mai razanarwa, ya yi kira da wani sautin murya mai ƙarfi da cewa, ya kai wannan sarki da kake yin shishigi da neman salwantar da rayuwarka, kai sani cewa ni ne sarki Muraɗubu Jibali, gani na fito gare ka da nufin gusar da ruɗin da zuciyarka take maka da shagaltar da kai zuwa rafkana. Habajin waɗannan kalamai na sarki Muraɗubu fa ya harzuka zuciyar Ɗamaru, ya buɗe digadigai, ya wa dokinsa zura a sai ni ƙaimi, ya zaburo ya fito ya ɗauki kan sarki Muraɗubu yana gurnani da wata zuciya mai ƙarfi tamkar dutse. Ko da ganin wannan fitowa tasa, shi ma sarki Muraɗubu ya zaburi doki ya taso Ɗamara su kwane, suka ɗauki kan juna baki ɗaya. Ko da zuwansu dab da juna, Ɗamaru ya kai wa sarkin wata wawar sura ya goce, shi ma sarkin ya kawo masa wata fauta da irin fautar da mage takan yi wa ɓera, shi ma ya goce, suka saba juna suka ba juna baya. Kowannensu cikin hanzari ya karkato linzaminsa, suka sake fuskantar juna a su kwane, suka haɗu haɗuwa irin wadda dutse kan yi da dutse. Kowannensu ya kai wa kowa sara, takubbansu suka haɗu, tartsatsin wuta ya zuba ƙasa. Nan fa suka cure wuri guda, kai sara da suka da bugu da kulake ya tsaya tsakaninsu. Kowannensu ya himmatu ya azamtu wajen ƙoƙarin haikewa abokin yaƙinsa. Kai haka dai aka yi ta wannan turzawa tsakanin Ɗamaru da sarki Muraɗubu Jabali har sai da suka tafiyar da fiye da rabin wannan rana, ba a samu wanda ya rinjaye ga abokin yaƙinsa ba. A wannan lokaci da Ɗamaru ya fahimci rana ta tafi gabanin faɗuwa, nan fa sai sake harzuka ya ƙara azama, ya juya zuwa wani salon yaƙin daban wanda a sakamakon haka sarki Muraɗubu ya kasa samun damar kiyaye kansa daga barar da Ɗamari yake kai masa bisa rashin saninsa da wannan fannin yaƙi da ya juya gare shi. Wanda dai Ɗamari ya fahimci raunin sarki Muraɗubu, nan fa ya ƙara azama, ya takura, ya ɗamfare shi, ya ƙuntata shi. Sarki Muraɗubu ya ƙuntata, matsanancin ƙuntata. Nan fa sai wanzu yana yaƙi yana ja da baya da nufin gudu zuwa cikin mutanensa. Da Ɗamari ya fahimci wannan aniya tasa, nan fa sai ya ƙara matsanta masa, ya toshe masa ƙofar tsira, ya masa dum, ya miƙa hannu ya danƙi ɗamarar sarki Muraɗubu, ya fusgo shi daga kan siddinsa, ya ɗaga shi sama, ya daidaita a bisa dantsansa, ya nufin fyaɗa shi da ƙasa.
A wannan lokaci Sarki Muraɗufu ya fahimci cewa lallai idan ya bari har Ɗamaru ya jefar da shi, ba makawa halaka zai yi. Sai ambata da sautin murya mai ƙarfi da cewa, kai sani cewa ni da yanzu na tuba na bi ka, ina cikin ɗa'aka, ni na saki karin jaye ne. Jin haka sai Ɗamaru ya mai da shi ya sauke shi bisa siddinsa a hankali. Bayan da ya sauke shi sai sarkin ya ce, ni yanzu karin jaye ne, maza sanar da ni duk wata buƙata taka gare ni, ni ko yanzu na amsa maka ita. Nan take Ɗamaru ya gabatar da Sarki Muraɗufu zuwa gaban Maliku Saifi, ya bujuro masa da imani, ya karɓa ya musulunta. Sannan ya nuni ga jama'arsa suka gabato baki ɗaya, su ma suka musulunta da gaskiya, inda daga nan suka ɗunguma baki ɗaya ya zuwa cikin birni na Saradiki. Bayan da Sarki Muraɗufu Jabali da jama'a ƙasarsa kaf suka musulunta baki ɗaya, Maliku Saifi ya duba zuwa Sarki Muraɗufu ya ce da shi, ya Muraɗufu, kai sani cewa ni yanzu babu wani abu da kuma nake nufi gare ka face ka gaggauta gabato min da maƙiyan nan nawa guda biyu da suka baƙunci ƙasarka har na gaggauta ɗaukar fansa a gare su. Jin haka nan da nan sarki ya umarni ga mutanensa da su gaggauta su je su gabato da Sakaradisa da Sakaraduna. Aiko sarki bai gama ma rufe bakinsa daga wannan umarni nasa ba, tun wasu sadaukai su kimanin 10 suka miƙe suka nufi bigiran da aka soki malaman nan biyu. Amma ina, haka suka je suka dawo cikin gaggawa suka shaida sarki cewa ai sun je sun duba sama ko ƙasa babu labarinsu. Maliku Saifi da duk jama'ar da suke wajen suka yi matuƙar baƙin ciki da jin cewa Sakardisa da Sakarduna sun sake sulalewa zuwa wani bigiran daban. A wannan lokaci Maliku Saifi ya juyo ya duba zuwa jikansa Ɗamarin Laɗe ce da shi, ya jikana, ka sani cewa yanzu ina nufi gare ka maza ka buga ƙasa ka binciko min lamarin waɗannan maƙiya nawa guda biyu. Ɗamarin ya haɗa cikin hanzari ya kama al'adarsu ta boka ya baje ƙasa, ya tsaya zugum yana duban ƙasar yana nazarinta. Can zuwa wani ɗan lokaci ya numfasa ya ɗago kai ya duba zuwa kakan nasa Maliku Saifi ya ce, ya kakana, kai sani cewa a halin yanzu dai waɗannan maƙiya naka biyu suna can ƙasar da Isa, wadda ita wannan ƙasa tana ƙarƙashin ikon wani boka ne, wanda kuma shi wannan boka ya raba ƙasar zuwa manyan birane bakwai, ya kuma zaɓi wasu manya daga cikin almajiransa wajen sha'anin bokanci su bakwai, ya wakilta kowanne ɗaya daga cikinsu a shugabancin ɗaya daga cikin waɗannan birane bakwai. A halin yanzu dai waɗannan maƙiya naka suna can a birnin na farko daga waɗannan birane. Jin wannan bayani na Ɗamar Liyaɗa ya matuƙar ɓata Maliku Saifi rai, domin yana ganin lokaci ya tsawaita gare shi na isar da wannan aniya tasa ta hallaka waɗannan maƙiya nasa biyu. A wannan lokaci sai Maliku Saifi ya duba zuwa mutanensa ya yi musu umarni da cewa kowa ya kasance cikin shiri, gobe idan Allah ya wayi garinsa za su yi hawa su wuce da nufin cimma waɗannan maƙiya nasa. Jin wannan kalami na Maliku Saifi nan fa sai hankalin Sarki Muradul Jabal ya tashi. Nan da nan hasken da yake fuskar sai koma duhu, ya wanzu cikin yanayin zulumi da fargaba, wanda a ƙarshe har sai da Maliku Saifi ya fahimci halinsa. A wannan lokaci Maliku Saifi ya duba zuwa Sarki Muradul Jabali ya ce, ya Muraɗifu, ya da muna nan zaune tare da kai cikin nishaɗi, amma yanzu yanzun nan na fahimci halinka ya canja haka baki ɗaya. Lafiya? Me yake faruwa gare ka? Sarki Muradul Jabali ya ɗago kai ya numfasa da cewa, ya shugaba na, kai sani cewa ni dai ba na so ka bar wannan ƙasa tawa, domin ku barinka da wannan ƙasa tawa ina tsoron abin da zai biyo baya ya faru gare ni da mutane na. Saboda haka ne yanzu ina nufi gare ka da ka amince idan za ka tashi ni da mutane na baki ɗaya mu bi ka mu tafi tare da kai domin mu tserar da rayuwarmu da dukiyoyinmu da kuma kasance mun tabbata cikin addinin tsira, wanda shine addinin musulunci wanda muka azurta da shi a sababinka. Jin wannan magana ta Sarki Muraɗufu ya bai Maliku Saifi da duk sauran jama'ar da ke wurin mamaki. Maliku Saifi ya kuma yin duba zuwa Sarki Muraɗufu ya ce, ya Muraɗufu, me kake nufi da waɗannan kalamai naka ne? Maza yanzu ina nufi gare ka da ka sanar da ni labarin abin da yake baka tsoro da bari na da garinka. Sarki Muraɗufu ya so mu ba da labari da cewa, shugabana, a wannan nahiya tamu ina da wasu maƙota manyan sarakuna guda biyu waɗanda ƙasashensu suna nan kusa da wannan ƙasa tawa. Daga nan ɓarya gabas da wannan ƙasa tawa na yi iyaka da ƙasar Sahara, wadda ita wannan ƙasa tana ƙarƙashin mulkin wani sarki wai shi Sarki Asi. Da kuma nan ɓarya yamma da wannan ƙasa tawa na yi iyaka da ƙasar Tubulos, wadda ita wannan ƙasa tana ƙarƙashin mulkin wani sarki ne wai shi Sarki Tula, shi yake mulkin wannan ƙasa. Sarki Muraɗufu ya ci gaba da cewa su waɗannan sarakuna biyu da ni na uku mu muka kasance manyan sarakuna a wannan nahiya tamu. Mun raba dukkan sauran sarakunan wannan nahiya a junanmu, kowanne da rukunin waɗanda suke biyan haraji a wata yarjejeniya da muka kulla tsakaninmu.
Kuma ni da waɗannan sarakuna guda biyu muka zauna muka ƙulla yarjejeniya, muka karɓi wancan addini da ka zo ka same mu a kansa, muka shirya da mutanen wannan nahiya baki ɗaya zuwa wannan addini. Sarki Muraɗu bai gushe bai ci gaba da cewa, na sani cewa yanzu tun da labari ya isa ga waɗannan sarakuna guda biyu cewa ni da mutane na mun bar wannan addini mun karɓi addinin musulunci, wanda kuma ni na tabbata za su zarge ni da saɓa sharaɗin da muka yi da su a baya na cewa ɗayanmu ba zai aiwatar da wani abu makamancin haka ba sai bisa shawartar junanmu. Wannan shi yasa nake jin tsoron kada ka tafi ka bar wannan ƙasa tawa, waɗannan sarakuna su yo hawa su haɗa ƙarfin su wuri guda, zo da nufin su juyar da ni da mutane na zuwa wancan addini namu na baya. Ni kuma wannan lamari ba zai taɓa yiwuwa a gare ni ba na bar addinin musulunci na koma wani addinin ɓata daban, wanda kuma na san a sakamakon haka yaƙi zai afku tsakanina da su, kuma kowane ɗaya daga cikinsu rundunarsa ta fi ƙarfin rundunata, balle kuma su tara mana su biyu. Ya shugabana, ka ji wannan shine labari na. Jin wannan labari sai Maliku Saifu ya sake yin duba zuwa Sarki Muraɗu ya ce, ya Muraɗu, yanzu da ka san cewa akwai wasu sarakuna a wannan nahiya da ka iya kawo addinin musulunci cikas, amma kai shiru tuntuni baka sanar da ni ba. Maliku Saifu ya juya ya duba zuwa mutanensa da cewa, kamar yadda na shaida muku a baya, gobe ku kasance cikin shiri da nufin cimma makiyana. To yanzu na juya wannan aniya tawa zuwa waɗannan ƙasashe guda biyu da Muraɗibu ya ambata gare mu, domin ku na rantse da Ubangijin da ya halicce ni, babu wani bigire da zan samu kaina a cikin wannan duniya na bashi ana bauta wani abu koma bayan Ubangiji makaɗaici. Ba zan bar bigiran nan ba har sai na bujuro da mutanensa addinin tsira. Hakanan dai Maliku Saifu da mutanensa suka kwana bisa wannan aniya tasu cewa idan gari ya waye za su tafi zuwa ƙasar Sahara, ƙasar Sarki Asi, wadda ita ce ƙasar da ke ɓarya gabas da birnin Sarki Muraɗibu Jibali. Gari na wayewa sadaukai kowanne ya fito cikin shiri, haka shi ma Sarki Muraɗibu da dukkanin sadaukansa suka fito cikin shiri bisa aniyar da suka kwana da ita. Jim kaɗan Maliku Saifu ya fito yana haye bisa dokinsa, yana sanye da silke na baƙin ƙarfe, kafaɗarsa ta dama yana rataye da takobin kakansa Samu, hagu kuma yana rataye da takobin Wazira Asifu ɗan Barhaya. Aiko da fitowarsa ba tare da wani ɓata lokaci ba, Uwaisul Ƙabi da Musabiƙul Layyara suka wuce gaba bisa al'ada. Sannan kaso na farko na rundunar wanda Sadauki Hurul Wahashi yake shugabanta suka wuce suka so matafiya. Musafa ta biyu wadda Sadauki Sabi Kusallasa yake jagoranta ta bi bayan su. Sannan musafa ta uku wadda Sadauki Maimunul Hinjab yake jagoranta ta bi bayan su. Sai musafa ta huɗu wadda Sadauki Sa'adun Zanje yake jagoranta ta bi bayan su ita ma. Musafa ta biyar wadda Sadauki Saba'ul Hindi yake jagoranta ta bayan wannan. Sannan musafa ta shida wadda Sarki Asdun Linani yake jagoranta ta bi bayan wannan. Bayan wannan musaffa ta bakwai wadda shugaba Misra dan Maliku Saifi ta bi bayan wannan. Sannan musaffa ta takwas wadda shugaba Nasara dan Maliku Saifi yake jagoranta ta bi wannan a baya. Sannan musaffa ta tara wadda shugaba Damaru dan Maliku Saifi bin Ziyazinin Attabi Al-Yamani Alhamira yake jagoranta ta wuce. Wadda daga ita sai musaffan malamai da bokaye wadda Damar Yaɗa jikan Maliku Saifi yake jagoranta. Sa'annan sai musaffar da Sarki Maliku Saifi bin Ziyazinin Attabi Al-Yamani Alhamiri yake jagoranta, wadda daga ita sai kuma musaffofin manyan sarakuna da muƙaddamai da aljanu. Wuri ya gume da ƙarar kuge da furjin dawakai, runduna ta miƙa da tafiya. Can kuma a ƙasar Sahara tun labari ya iske Sarki Asu cewa ga wani baƙon sarki can daga sarakunan Laraba ya sauka a garin Sarki Muraɗibu Jibali, kuma har ma ya juyar da shi da mutanensa zuwa wani sabon addini daban. Jin wannan labari ya yi matuƙar ɓata Sarki Asirai. Yau wanzu yana mai sambatu da cewa yanzu haka Sarki Muraɗibu zai saba alƙawarin da muke kansa shekara da shekaru ba tare da ya tuntuɓe mu ba. Nan take Sarki Asu ya kira 'yan majalisarsa suka zauna da nufin yin shawara yadda za su ɓullo lamarin wannan labari da ya zo musu. Bayan da duk 'yan majalisar suka hallara, Sarki Asu ya duba zuwa gare su da cewa, ya ku mutane na, ku sani cewa labari ya iso gare ni cewa Sarki Muraɗibu Jabali ya saba alƙawarin da yake tsakaninmu da shi shekara da shekaru. Wani baƙon sarki ya sauka a garinsa ya haɗa kai da shi, kuma har ma ya juyar da shi zuwa wani addini daban, saɓanin addinin da muka gina a kansa shekara da shekaru ba tare da ya tuntuɓe mu ba. Bisa ga wannan dalili shi yasa na tara ku a yanzu domin ku shawarce ni da matakin da ya kamata na ɗauka bisa ga wannan al'amari, bisa kasancewar kuma abota hankali da yawaita taimako a gare ni cikin dukkan lamarin da ya bujuro mu. Rufe bakin sarki ke da wuya sai wazirinsa mai suna Saifu Ya duka gaban sarki ya ce, ya shugabana, kai sani cewa ni ma tun wannan labari ya iso gare ni. Bayan da na samu wannan labari sai na sa aka kira min manyan bokayen wannan birni namu. Na umarce su da su bincika min cikin ilimin bokancinsu su samo min hanyar warwarewa wannan lamari. Ai nan take suka aiwatar da lamarin yadda na umarce su, suka zo min da bayani. Bayanin ku da suka yi min shine sun bayyana min cewa cikin bincikensu sun gani cewa shi dai wannan bakon sarki da ya sauka a garin Sarki Muraɗubu Jabali sarki ne wanda yake da wani lamari mai girma a tattare da shi. Kai suka ma dai takaicin mun zance da cewa gaba da wannan sarki ba abu ne mai yiwuwa ba, domin ku yana da runduna mai ƙarfi wadda ta ƙunshi manyan bokaye da sadaukai har ma da aljanu duk sun wanzu cikin hidima gare shi. Ba da bayan haka kuma ubangijin wannan addini nasa ubangiji ne mai ƙarfi wanda ƙarfinsa ya zarta duk na wani mataimaki, kuma ko da wannan lokaci yana tare da shi yana taimakonsa cikin dukkan lamari. Jin wannan magana ta waziri sai jikin Sarki Asi ya sanyi, ya shiru ya sunkuyar da kai ƙasa yana tunani. Can zuwa wani ɗan lokaci ya ɗago kai ya dubi mutanen sai ce, haƙiƙa kam in dai har wannan magana ta waziri ta zama gaskiya, gaba da wannan baƙon sarki ba abu ne mai sauƙi ba. To amma yanzu waziri, na danka wannan lamari gare ka, maza ka shawarce ni yanzu da lamari mafi dacewa dangane da wannan matsala da ta taso. Waziri ya sake duka gaban sarki ce, ya shugaba na, kai sani cewa tsawon shekarun da muka yi akan wannan addini namu, ubangijin wannan addini namu sau da yawa yana gazawa wajen taimaka mana a ma'amilolin rayuwarmu. Ko da wannan lokaci mu mukan wanzu cikin yi masa hidima da bauta gare shi, amma shi baya amfana mana da komai. Saboda haka ni ina ganin abin da ya fi dacewa kawai mu ma mu bi bayan Sarki Muraɗufu Jibali, mu karɓi addinin wannan baƙon sarkin da ya zo, sannan kuma mu amsa duk wata buƙata da zai bujuro mana da ita, domin ku ni tuni zuciyata tana zantar min da cewa wannan addini nasa shine gaskiya kuma hanya ce ta kuɓuta. Ni dai ina ganin wannan shine lamari mafi dacewa. Ko da jin wannan shawara ta waziri sai duk jama'ar da suke wajen suka yi na'am da ita, suka goyi bayan waziri. A wannan lokaci sai Sarki Asi ya ɗan yi shiru zuwa wani ɗan lokaci yana tunani a cikin zuciyarsa. Can zuwa wani lokaci ya ɗago kai ya duba zuwa mutanensa ya ce, haƙiƙa kam kun zo da lamari mafi dacewa, domin ku ni ma tuni na shiga cikin ruɗu da wasu wasi game da wannan abin bauta namu. Na fahimci mu ne kawai muke wahalta masa a banza ba tare da yana amfana mana da komai ba. Saboda haka ni ma yanzu na karɓi wannan shawara taku, kuma yanzu ma ina mai umarni gare ku da ku kasance cikin shiri gobe idan gari ya waye mai hawa mu tafi zuwa can birnin Sarki Muraɗubu Jibali, mu yi mu baya a ga wannan bakon sarki da ya zo, mu karɓi wannan addini nasa, domin bisa ga dukkan alamu wannan addini nasa zai zamo mai amfanarwa gare mu, kuma yin hakan zai kuɓutar da jininmu daga gare shi da rayuwarmu da kiyaye birninmu daga rushewa. Hakanan dai Sarki Asu da jama'arsa suka kwana bisa ga wannan aniya taso. Nan za mu dakata sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin waɗanda suka fassara wannan littafi a Ja'ibi na shida, Rabiu Abdullahi Sharfaɗi da kuma Aliyu Abubakar Sharfaɗi. Mai gabatarwa Muhammad Umar kai gama ke muku sallama, ku huta lafiya.